Sa'an nan kuma ya zaɓi wannan yankin na ƙasar ta Sham, ya zama nan ne aka haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, haihuwa wadda ɗaya tilo ba a taɓa irinta ba a tarihin ɗan adam, kuma har duniya ta ƙare ba za a sake irin wannan haihuwar ba. Don shi ne musamman saɓanin sauran haihuwoyi, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da cikakken bayani na yadda aka yi irin wannan haihuwar, haihuwa wadda take cike da mu'ujiza, wadda take cike da ban mamaki. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa waskur fil kitabi Maryama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce waskur, ka ambata, fil kitabi ai fil qur'ani, a cikin alqur'ani, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ambata a cikin alqur'ani ƙisa ta wa? Ƙisa ta Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wadda tana cikin shugabannin matan aljanna ga baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Fatimatu sayyidatu nisa'i ahalil janna. Ya ce Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ita ce shugaban mata aljanna ga baki ɗaya. Ya ce amma sai fa Maryam ita kaɗai, ita kaɗai aka cire. An fahimci wannan? Fatima shugaba ce ga duk matan aljanna in banda Maryam. Ya ce kuma cikin mata, cikin maza, mutane da dama sun cimma ma'isar waɗa, sun kai duk inda ake kai, amma cikin mata huɗu ɗaya suka kai wannan matsayin. Wata daraja ce da wani matsayi a gurin Allah wanda cikin maza an samu da yawa sun cimma irin wannan, irin su Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, irin su Annabi Musa alaihi salatu wassalam, su Annabi Isa alaihi salatu wassalam, irin su Annabi Nuhu, ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ga annabawa nan daban-daban. To cikin mata huɗu ɗaya suka kai. Daga cikinsu ya ce ta farko, ya ce ita ce Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sa'an nan Khadija al-Kubra, sa'an nan Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan sai Asiyatu imra'atu Fir'aun. Waɗannan su suka kai wannan matsayin cikin mata. Don haka Allah ya ce waskur fil kitabi Maryama, ai waskur Maryama, ka ambaci Maryam, fil kitabi ai fil Qur'ani, a cikin Alqur'ani, izin tabazat min ahliha makanan sharqiyya, a lokacin da ta tsallake ta jaye ma al'ummata ta koma wani wuri gabas. Malamai suka zo da bayanai daban-daban wanda mafi yawancinsu duka Isra'iliyat ne, cewa ta koma gabas ne cikin gida, ta janye ma sauran mutane ga baki ɗaya, ta koma cikin gidan ɓangare na gabas ta zauna. Wasu suka ce a'a, ta gama al'adanta ne, wasu suka ce tana al'adanta ne, ta ƙaurace ma mutane. Haka dai aka samu zantutukan, amma shi dai Alƙur'ani ya ce ta ƙaurace ma mutanenta, ta koma wani yanki na gabas ta zauna. Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da cewa
فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fattakazat min dunihim hijaban, sai ta riƙi wani hijabi, wata sitira tsakaninsu da mutanen, wani abu da ke hana su ganta, ta keɓe kanta daga gare su, ya kasance ba su ganinta. Ta zauna wannan gurin tsawon lokaci. Cikin zaman da ta yi, fa'arsalna ilaiha ruhana, sai muka aika zuwa gare ta, Muka aika mata mala'ika Jibril, wanda shine Ruhullah. Allah Maɗaukakin sarki ya aiki mala'ika Jibril da saƙo zuwa gare ta, fatamassala laha basharan sawiya. To sai dai idan ya hudo mata da surar shi wadda Allah ya halicce shi da ita, ba za ta iya ɗauka ba. Allah ya halicce shi da fiffike 600. Tsakanin kowane fiffike zuwa fiffike ya kai nisan tsakanin bangon gaba zuwa na yamma na duniya. Anya za ta iya jurewa? Ai kun ga za ta firgice ko? Za ta iya magana da shi har ta fahimce shi ya fahimce ta? Don haka wannan mala'ikin fatamassala laha basharan sawiya, sai ya ainihin surantu gare ta sura ta mutum wanda yake daidaitacce, wanda ke mai cika halitta. Ya zo mata sura ta wani saurayi mai cika halitta. Tana dubawa haka sai ta ga mutum ya faɗo mata kwatsam inda ta keɓe kanta ita kaɗai, kuma saurayi. Don haka sai ta ji tsoron kada ya zamo yana nufin ta ne da wani shari. Ƙalat ta ce inni a'uzu.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Ƙalat ta ce inni a'uzu bir rahmani, lalle ni ina neman tsari ga mai rahama. Ina neman tsari ga mai rahama. Ar-Rahman ɗaya ne daga cikin sunayen Allah ko? Don haka tana neman tsari ba ga kowa ba face ga Allah. Don haka kukanta ta kai shi ne zuwa ga Allah, kamar yadda yake hali na muminai. A duk lokacin da damuwa ta same su, a gurin Allah suke komawa, kuma a duk lokacin da suke neman tsari, ga Allah suke komawa. Akwai addu'o'i na annabi ya bayar na tsari ga sunan daban-daban. Akwai wadda ma idan mugu ya dun faro ka, yana so ya cuta maka, yana dubawa zai ga kai ko ƙasa ko sama ba bai ganin ka. Zai ga kaya mai ko ƙasa ko sama, ya diba gabas, yamma, kudu, arewa, bai ga mutum ba. Kuma kai ga ka kana kallon shi kana dariya. Don haka annabi ya karantar da mu abubuwa da dama, kuma ƙur'ani ya karantar da mu abubuwa da dama. Mai neman tsari ya nemi tsari ga Allah. Don haka da yake ita mumina ce, sai ta ce inni a'udhu bir rahmani, lalle ni ina neman tsari ga ar-Rahman, Allah mai rahama, minka, daga gare ka, in kunta taqiya, in dai ka kasance mai tsoron Allah. To ai ga al'ada ana neman tsari ne ga wanda yake fajiri ko? Mai tsoron Allah ba shi ake neman tsari gare shi ba. Me yasa ta ce haka? To tana nufi inni a'udhu bir rahmani minka, ni ina neman tsari ga Allah mai rahama, minka, daga gare ka, in kunta taqiya, in dai kai mai tsoron Allah ne, to fala tazlimni, kada ka zalunce ni. An gane? In dai kai mai tsoron Allah ne, to kada ka zalunce ni. To bata san mala'ika Jibrilu ba ne. Don haka sai ya mai mata da martani, ƙala.
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Ƙala, mala'ika Jibril ya ce mata, ba mai cutarwa ba ne wannan, inna ma ana rasulu rabbiki, abin sani kawai ni manzo ne na Ubangijinki, ni ɗan saƙo ne, jakada ne daga wurin Ubangijinki. Na zo ne ji'itu li ahaba laki gulaman zakiya, na zo ne domin in baki ɗa wanda yake tsalkakakke, ɗa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tsalkake shi, wanda yana daga cikin ibadullahi mukhlasin, amma ban zo don in cutar da ke ba. To ita ba ta yi aure ba, zaune take cikin masallaci, da ma ibada take yi. Kuma mutane da dama suna ganin alamomi na wannan baiwar Allah tana daga cikin bayan Allah na gari, saboda abin da ake gani gare ta. Annabi Zakariya ma ya kasance na da shaida haka, domin ko ya kasance kullama da khala.
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟
قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Annabi Zakariya kasance yana shigo mata masallaci wasu lokuta, domin ita ‘yantacciya ce, ba ta da aiki sai aikin masallaci. Rayuwarta ga baki ɗaya ta bashe ta ne, ta yi devoting ɗinta ne ga aikin hidiman masallaci kurum. Tana hidima ne na masallacin Baitul Maqdis, aikin ta kenan dare da rana. To ana a cikin haka, duk lokacin da Annabi Zakariya ya shigo domin ya duba ya gaya yanayin lafiyarta, menene damuwarta, sai ya iske arziki, abinci nau'i daban-daban gashi nan gurin ta zube, abincin da babu shi a cikin al'umma ta wannan lokacin, sai iske ta gata da shi. Sai tambaye ta ce, "Oh, ya Maryamu, anna laki haza? Shi wai ina ki samu wannan arzikin? Abinci ne fa nau'i kaza, sai an je ƙasa kaza ake samun shi yanzu, wannan kuma sai an je ƙasa kaza, wancan kuma ƙasa kaza ake samun shi, amma kuma ga ki da shi yanzu, ba mu san wanda ya kawo miki ba." Sai ta ce mishi, "Huwa min indillahi, wannan arzikin da kake gani ga baki ɗaya daga wurin Allah yake. Ni ma kaina na tashi na gan shi ne ko?" Ya daidai da abin da ya faru ga Hubaybu bin al-Adi al-Ansari ko? Wanda kafirai suka kama za su kashe, suka ɗarme shi cikin ɗaki da sarƙoƙi. Amma kuma duk lokacin da mai tsaron shi ta zo, sai ta gan shi riƙe da reshe na inabi, yana hira inabi yana ci. Ba ta san da inda ya same shi ba, alhali a lokacin garin Makka ba inabi. Take tambaye shi, "Ina ka samu wannan?" Ya ce mata, "Ai wannan arziki ne daga Allah." Su bayan Allah na gari, cikin kowane yanayi aka sa su, wallahi Allah zai musu mafita. Kowane yanayi aka sa su, Allah zai musu mafita. Akwai matar da ƙishirwa aka kai ta makura ga ƙishirwa, da sama aka zuro mata guga ta riƙa ta sha. Akwai su ga sunan birjik bayan Allah waɗanda aka so a cutar, amma kuma Allah ya musu mafita. Dama Allah yana azurta bayan shi waɗanda ya so daga cikin bayan shi gayar hisabin, ba tare da lissafi ba. Har ma malamai suke kawo wata kissa wadda ba ni da isnadin ta ko ɗaya, cewa akwai Yusufun Najjar wanda yake a wannan masallaci. Shi ma kanshi yana ganin alamomi na walitaka da kusanci ga Allah ga Maryam. Ya mata shaidu, shaidu wanda yake bai da iyaka. Lokacin da ma ta ɗauki ciki, da ya ƙyalla idanu ya murza ya ganta gata da ciki, kuma ya san ba ta da miji. Yoshi ta samu cikin nan ma? Ya aka yi ta samu ciki? Sai shi ɗaya shigo mashi cikin zuciya, ana samun ciki ba tare da kusanta wani namiji ba? Sai kuma abin da ya sani game da ita ya dawo mishi cewa wannan baiwar Allah mutum ya kirki ce, bai ya ta aikata wannan aiki. Sai ya shiga cikin rikici. Don haka ya je same ta, ya tambaye ta, ya ce, "Ya Maryamu, kin ga bayyuwa a ce an samu shuka ta tsiro ba tare da an dasa ta ba. Bayyuwa a ce ga icce ya girma ba tare da ruwa sun taɓa zubo mishi ba. Bai taɓa yiwa a ce an samu ɗa, mace ta samu ɗa ba tare da namiji ba. Kuma ga ki ɓoye Allah ta gari, ina kika samu wannan lamari, ya al'amari yake? Saboda shaidan yana son ya jefa mini sharri cikin zuciya." Sai ta ce mishi, "Kana zaton Allah bai iya sa shuka ta hito ba tare da an dasa ta ba? To can farko, shuka farko da ta fara fitowa, wa ya dasa ta?" Ta ce, "Haka ma icce Allah yana iya dasa shi ya fito ba tare da ruwa ba. Ko kana gani ya buwaye Allah yin hakan? A haifi ɗa babu uba, kana gani ya buwaye Allah?" Ya ce, "Ina." Ya ce, "Ni kan babu abin da zan ce face al'amarin Allah, idan ya yi nufi zai ce kun faya kunu. Ta ce, "To haka kai imani?" Ya ce, "To tun da lokacin na ya san da cewa wannan wani lamari ne na Allah kurum."
To ana haka ya ce mata, ni fa manzo ne na Ubangijinki, na zo ne domin in baki kyauta ta ɗa wanda Allah ya aiko a baki, kuma ɗanɗan nan mai tsalki. Don haka ƙala ta ce, anna ya kunu li gulamun.
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Don haka ta ce, anna ya kunu li gulamun, wannan bawan Allah ta zo da abin mamaki, ya za a yi ɗa ya kasance gare ni? Walam yamsasni basharun, wani mutum, wani ɗa namiji bai shafe ni ba. Walam aku bagiya, malamai suka ce basharun nan yana nufin zaujin, mijina na aure bai shafe ni ba, tunda ni ban koyi auren ba. Walam aku bagiya, kuma ni ban zamo karuwa wadda take karuwanci ba. Ya za a yi in samu ɗa, in zo ma al'umma ta da ɗa in ce musu mi? Ƙala, mala'ika Jibril ya ce,
قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
Mala'ika Jibril ya ce, ƙala ya ce, kazalika ƙala rabbuki, ya ce kamar haka ne dai ubangijinki ya faɗi. Ni fa ba ni ke baki ɗanɗan nan ba, ni ɗan saƙo ne, yadda ke ji na faɗa miki haka ubangijinki ya faɗi. Kuma ubangijinki ya ce huwa alayya hayyinun, samar da ɗa ba tare da uba ba, ya baki ɗa ba tare da miji ya sadu da ke ba, ba tare da kina karuwanci ba, alayya hayyinun, ubangijin ya ce gare ni wannan abun abu ne mai sauƙi. Kuma za mu aikata miki haka ne ba don mu tozartar da ke ba. Wali naj'alahu ayatan linnasi, za mu yi haka ne domin mu sanya ɗanɗanan nake zamo aya ga mutane. Wa rahamatan minna, kuma ya zamo rahama daga gare mu. Sa'annan kada ki ce komai, wa kana amran maqdiya, wannan al'amari ne wanda za a hukuntar. Allah ya riga ya buga stamp, ba a canza shi. Don haka kawai ki ɗauki hukunci. Yana faɗa mata haka, nan take sai ga ciki ya bayyano gare ta, ciki ɗan wata 9. Fahamalatu.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
Fahamalatuhu, nan take ta ɗauki cikin shi, ciki ya girma nan take. Wasu malamai suka ce cikin sa'a ɗaya aka ɗauki cikin, cikin sa'a ɗaya ya girma, cikin sa'an nan ɗaya ɗaya cikin nan aka yi naƙuda shi, cikin wannan sa'ar aka haife shi. Kun ga wannan wata haihuwa ce mai ban mamaki ko? Don haka fahamalatu, ta ɗauki cikin. To ta ɗauki ciki, za ta tsaya cikin inda mutane na iya zuwa su ganta. Fantabazat bihi, don haka sai ta gudu da shi, ta ɓuya da shi, makanan ƙasiya, wani wuri wanda yake ƙasiyan, ai ba'idan, wuri mai nisa. Wannan wurin da ta je yana cikin yanki wanda suke kira Bethlehem. Bethlehem, wanda wurin yanzu haka kilomita 10 ne ɓangaren kudu ga Jerusalem. Yana cikin yankin Palestine ta yau, duka dai cikin tsohuwar Sham ta da. An fahimta? Don haka ta je da shi wannan wurin mai nisa, tana gudu kada wani ya gane ta ɗauke da ciki. Fa'aja ahal mahadu.
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Fa'aja ahal mahadu, nan take tana tsakan wannan gudun don ta ɓoye ma idanun mutane irin wannan abin ya za ta fuskanci mutane da shi. Tana cikin gudun fa'aja ahal mahadu, sai naƙuda ta zo mata. Ila jiz'in nakhalati, wannan naƙudan ta zo mata ne zuwa ga wani icce, wani kututturin icce na dabino. Tana kawowa daidai wannan dabinon sai ta durƙushe nan. Naƙuda ta ci gaba. Ta diba ta gafa alamar haihuwa ne. Ƙalat, sai ta dafe kai ta ce, ya laitani, ya kai tuna, mittu qabla haza, ina ma a ce na mutu gabanin wannan lokacin, Ya zan fuskanci al'umma ta, ina ma a ce na mutu gabanin wannan lokacin, wa kuntu nasiyan mansiya, ya zan na kasance mantuwa abin mantawa. Wannan ya faru ga Abubakar As-Siddiq al-Akbar lokacin da ya dibi al'amarin da kiyama take ɗauke da shi, ya kalli yadda za a tsayu gaban Allah a yi shari'a gaban Allah, ya kalli girman Allah, ya kalli girman yinin kiyama. Yau mai yaqumun nasu li rabbil alamin. Sai Abubakar ya fashe da kuka, ya aza hannu bisa kai, ya ce ya laitani, ya ce ya kai tunani Abubakar, ina ma a ce na kasance wani guntun icce can ga hanya, ko na kasance wata dabba an canye ni ma, wani ya zo ya dafa ya canye, wa kuntu nasiyan mansiya, na kasance mantuwa a bar mantawa. Ya ce ina ma a ce na kasance haka. Oh jama'a, wai Abubakar ne ke faɗin haka. Idan As-Siddiqul Akbar na faɗin haka, to ina gare mu? Idan irin Abubakar As-Siddiq yana buɗe baki ya faɗi haka, ina gare mu mu mutanen yau? Wallahi bai kamata a ce wani daga cikinmu yana da wata gata ko yana jin wata gata wadda har zai iya buɗe bakin shi haƙoran shi su bayyana yana dariya a wannan duniyar ba. Amma annabi ya ce lau alimtum ma alimtu, da kun sa abin da ni sani. Ya ce lada hiktum qalilan wa labakaitum kasira, da kun yi dariya qalilan, da kun yi kuka kuka mai yawa. Don haka ita dai ga ta kuka take yi. To tana cikin wannan kukan sai ga haihuwa ta zo. Ana haihuwar ɗan kuma ga wata mu'ujiza ta zo tare da haihuwan. Fanada min tahtiha.
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
Don haka fanada min tahtiha, sai ɗa wanda take haihuwa fa yanzu ake haihuwar shi, amma yanzu ya buɗe baki ya fara magana. La haula wala quwwata illa billah. Ya kire ta daga ƙarƙashinta, Allah ta hazani, Allah ta hazani, cewa kada ki bakin ciki, kada ki bakin ciki ga haihuwa ta, ba iri na ake bakin cikin haihuwa ba. Ni arzika ne, ɗa ne wanda ake zuwa a yi barka a yi murna ta samun irin shi, kuma ɗa ne wanda babu wata uwa a duniya wadda take da irin shi, wadda ta haife shi babu uba, babu shi. Don haka ya kire ta kada ki bakin ciki, ki manta da batun bakin ciki, yanzu ki fuskanci abin da ya shafi biki. Me kike buƙata yanzu? Ruwa kike buƙata ko? To qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, Allah ya san ubangijinki ya sanya a ƙarƙashinki sariya, ai naharan, ya sanya wani irin marmaro ƙarƙashinki. Ki duba za ki ga marmaro na gudanawa, ki ɗibi waɗannan ruwan ki amfani da su. Sa'annan kina buƙatar kuma ƙarfin jikinki saboda haihuwa ko? To Allah ya baki carbohydrate, kuma ko carbohydrate ɗin ba a baki mai wahala ba. Da an baki starch to da sai ke tattamne ke haɗe, idan kika haɗe sannan ya shiga cikin ciki, sannan a fara digestion ko? A yi converting starch ya koma maltose ta hanyar enzymes amylase, sa'annan a yi converting ɗin amylose ya koma mi abin nan maltose ya koma glucose ta hanyar wa'an enzymes, ta hanyar maltase. To duka ba sai a yi wannan ba, glucose ne aka baki kawai directly da ke ci absorption kawai za a yi ki fara samun ƙarfin jikinki. Allah maɗaukaki sarki ce
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Don haka girgiza ice kawai zaki na dabinon na wanda ke faɗi ƙarƙashin shi, ki naƙuda ki girgiza shi, kina girgiza shi za ki ga dabino yana ta faɗuwa gare ki. Dabino mai kyau na faɗuwa gare ki, ki ɗiba ki ciki samu glucose. Dama end product na digestion of carbohydrate is glucose. Sannan glucose is what our cells Need for the production of energy shine ake buƙata dama for cellular respiration. Don haka da ke ci absorption din zai zama nan take, tunda glucose ne. Idan ya shiga cikin jikinki, nan take za ki samu energy. Kaga an nuna wa masu ciki abin da suke buƙata ko? Daga haihuwa ki samu ruwa, sannan ki samu glucose. Nan take ta aikata, ta girgiza, dabinon ya faɗo. Ɗanɗan nata har ya gade tana cikin mamaki, ga ɗana ɗumi yana jinjiri, kuma har shi ke faɗa mini abin da uwa ya kamata ta ci daga haihuwarta. Yana da wannan ilimin, ina ya samu wannan ilimin? Kai, yau ina cikin abin al'ajabi, in ɗauki ciki cikin sa'a ɗaya, in haihu cikin sa'a ɗaya, ɗaya fara min magana cikin wannan sa'ar. Ya ce fakuli.
فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Ya ce mata fakuli wa shirabi, ki ci dabinon sannan ki sha waɗannan ruwan. Waƙari aina, sannan ki sanyaya idanunki, ki ji daɗin rayuwarki, kada ki shiga cikin damuwa kowace iri ce, ko ba gudu za ki ba. Yanzu ke tafi kilomita 10 kina tafiya kina gudu, to yanzu ki dawo gida da ni. Idan kika dawo, fa in ma tarayinna minal bashari ahadan, idan ki ga wani daga cikin mutane ya tambaye ki ya ce miki, ya Maryamu, anna laki haza, ina ki samu wannan ɗa? To fa quli, ke faɗa mishi, inni nazartu lirrahmani sauma, ni na ɗaukan ma Allah alƙawalin zan yi azumi na magana, yau ba ni magana. Falan ukallima al-yawma insiya, yau ba ni wa wani ɗan adam magana. Don haka duk lokacin da wani ya miki tambaya, kawai ki aikata mai haka. In ya sake matsa miki, ki nuna mai tambaye ni, ni zan ba shi ansa. Fa'atat bihi qaumaha.
فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
Ya ukhta Harun.
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Don haka fa'atat bihi qaumaha tahmiluhu, sai ta je ma mutanenta da shi tana ɗauke da shi. Kwaddi ba sai gane ta ɗauke da ɗa, ya tsaya ya kalli alamar jikinta ya ga alamun haihuwa. Don haka ƙalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya, suka ce wallahi yau ke zo da wani al'amari wanda yake mai girma. Shay'an fariya ai shay'an azima. Ya ukhta Harun, ya ke yar uwa Harun, sai aka jingina ta da wani cikin yan uwanta, kakanninta, wani mutumin kirki. Sai a ce ya kai jikan shehu, ya za a ce ka aikata kaza? Kun ga zai fi ciwo ko? A jingina ka ga mai albarka, sa'an nan a faɗi kuma ka aikata wani aiki na tsiya. Don haka ya ke yar uwa Harun, ma kana abuki ra'a sau'in, wallahi mu shaida ne mahaifinki bai zama mutumin banza ba. Wa ma kanat ummuki bagiya, kuma mahaifiyarki bata zamo karuwa ba, bata yi irin wannan aikin naki ba. Don haka ga mutane an tattaru, ana nuninta, ana riƙon baki, ga ta tazo da wani mummuna al'amari. Don haka fa asharat ilaihi.
فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Fa asharat ilaihi, sai ta yi musu nuni zuwa gare shi, ta nuni bakinta haka, ita ba ta magana yau, azumi take yi. Don haka su tambaye shi. Sai suka kalle ta, oh, kuma wani rene hankali ne ya shigo haka. Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, me kike nufi? Ya za mu yi magana da wanda yake cikin tsumma na haihuwa yana jinjiri? Ya za ki muna wannan? Ki fito ki ba mu amsar ina ki samu wannan ɗan. Ta nuna musu.
Kaga wani ya taso, Maryam ko ke taɓu ne ko menene haka? Ana ciki wannan yanayin sai ɗaya buɗe baki, ƙala inni Abdullahi.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Ƙala ya ce musu inni Abdullahi. Sai ɗaya buɗe baki nan cikin tsumman haihuwa ya ce ku bar aibanta ta da komai, ni zan ba ku amsa, ni ne bawan Allah. Dama mutanen kirki sukan siffanta kansu da suna na Abdullahi ko? Duk da wannan surar subhanallazi asara bi abdihi aka ce. Don haka ya ce ni bawan Allah ne, ataniyal kitaba, Allah ya bani littafi, waje alani nabiya, kuma ya sanya ni annabi. Don haka annabi ne ta riko ta zo muku da shi, ba ɗan shege ba ne. Waje alani mubarakan, kuma ya sanya ni mai albarka, aina makuntu, duk inda na samu rayuwata. Wa ausani, ya yi mini wasici, bis salati, da sallah. Ku duba Annabi Isa fa yana jariri, sallah fa ya fara ambatawa. Wallahi sallah ba ƙaramin al'amari ba ce. Duk lokacin da al'amari ya rikice maka, koma masalla. Idan ka miƙe cikin dare ka yi sallah, ka roƙi Allah, wallahi jira ɗan lokaci kaɗan za ka ga ijaba. Wazzakati, da zakka, ma dumtu hayya, matsawan ni kasance raye. Ma dama ni kasance raye, zan ci gaba da aikata waɗannan ayyukan da Allah ya mini wasici. Sannan wa barran bi walidati.
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Kuma Allah ya sanya ni na kasance barran bi walidati, ni mai da'a ne ga mahaifiyata, ba ɗan bana bakwai ba ne wanda uwa na mishi magana yana mai san mata ko? A ni mai ladabi ne, mai biyayya ne ga mahaifiyata. Walam yaj'alni jabbaran shaqiyya, bai sanya ni kangararre shaqi marashi arziki ba. Wassalamu alayya.
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Zalika.
ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
La haula wala quwwata illa billah. Jinjiri ne fake magana. To wannan ƙadiyar fara ta har zuwa ƙare ta nan duka cikin ƙasar Sham ne. Duka faɗin ƙasar duniyar nan Allah bai zaɓi kowace ƙasa inda wannan abin zai faru ba face ƙasar Sham. Ashe wannan ba albarka ba ne ga wannan ƙasar? Kun ga albarka ce mai girma. Bayan kwana 8 da haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, makirci da sauransu yayi yawa. Don haka mahaifiyar shi ta sulale da shi, ta gudu da shi, ta je da shi garin Nazareth, wani gari da ake kira Nazareth. Shi yasa Kirista in sun tashi suna nasabta Annabi Isa ne da Nazareth ko? Saboda can ya tashi har ya fara girma, har ya girma. A King James Version, Book of Acts, Sura ta 2, aya ta 22, shine chapter 2 verse 22. Annabi Isa da kanshi yana cewa, "Ye men of Israel, ye men of Israel, ye men of Israel, hear these words. Jesus of Nazareth is a man approved by God among you by miracles and wonders and signs which God did by him." Don haka ya faɗa musu Jesus of Nazareth is man. Jesus, Annabi Isa ɗan garin Nazareth ɗin nan da kuka sani ba Allah ba ne, ya ce is man. Ya ce ɗan Adam ne. Ya ce mutum ne. Wanda daga baya Annabi Isa alaihi salatu wassalam da shi da mahaifiyar shi suka kuma sake suka koma Baitul Maqdis da zama.
Yana a suratul mu'minun, Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa ja'alna ibna Maryama.
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ja'alna ibna Maryama wa ummuhu ayatan, muka sanya ɗan Maryam da ko mahaifiyar shi Maryam, Annabi Isa da mahaifiyar shi, muka sanya shi suka zamo ayoyi, suka zamo aya, afwan, suka zamo aya. Dukkanin wani mai imani ya san akwai aya cikinsu ko? Wa awainahuma, kuma Allah maɗaukakin sarki ce muka tattaro su, suka baro Bethlehem, suka baro Nazareth, suka dawo nan Jerusalem, nan inda masallacin yake, nan cikin masallacin na Baitul Maqdis, ila rabuwatin, zuwa ga wani tsauni, za ta ƙararin ma'abuci natsuwa, wa ma'in, sa'an nan ma'abuci mare-mari waɗanda suke ɓuɓɓugowa a ainihin nan masallacin Baitul Maqdis na Allah Maɗaukakin sarki ya dawo da shi, wanda Imamu Dhahak da Imamu Qatada, manya-manyan malaman tafsir, suka ce wannan rabuwa za ta kirarin wa ma'in, suka ce huwa Baitul Maqdis. Allah ya maishe su cikin Baitul Maqdis suka zauna. To mun ci haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam ko? Albarka ce mai yawa ga ƙasar ta Sham. Shi yasa babban malamin musulunci Ibnu Asakir a tarihu Madinatu Dimashq sai da ya ambaci haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ya nuna yana daga cikin albarka, ko malamai da dama suka ambace shi cikin albarkan.